Ne ya yi ƙoƙari ya kama girman shi, domin akwai mamaki kai yanzu baka jin kunya ka buɗe baki ka ce wai hadisan nan wahayi ne. Ina ga asalin hadisan nan ke baka sani ba, ko kuma ka sani ka manta, Ko kuma ka san jahilai ka tara, bari ka ɗauki hankalinsu.
Ya sani.
To bari mu ɗauko asalin wai yaya aka yi ma aka ƙirƙiri waɗannan hadisan, ya aka yi suka faru.
Gaskiya ne.
Ba mu Tanwirul Hawaliki alramma, ba mu Tanwirul Hawaliki, wai aje ya aka yi ma aka ƙirƙiri waɗannan hadisan.
Gaskiya ne.
Ga Tanwirul Hawaliki ya fito ƙarara. To a cikin Tanwirul Hawaliki, diba shafi na 66 a cikin fa'idatu thalisa. Abin da ya faru ga gan shi na alaramma.
Tanwirul Hawaliki.
Tanwirul Hawaliki a cikin fa'idatu salisa. Na farko shi Muwaɗɗa Malik, wanda shine farkon da ya rubuta wani littafi wanda yanzu ake amfani da shi, shine Muwaɗɗa, shine farkon da aka fara rubutawa. To shi wa kakkamanta sadda ya rasu shi Imamu Malik bayan hijira ne da shekara 179. Rasuwar shi kenan 179. To sai haihuwar shi, shi kuma an haihe shi bayan Annabi ya rasu da shekara nawa? Da shekara 82. Ko shekara 20 kawai ya yi ilimi, kaga magana ake sama da shekara 100 kenan Da rasuwa Annabi aka haife shi, ko sahabi bai sani ba.
Ƙwarai kuwa.
To bari ka ji abin da aka faɗa a nan cikin Tanwirul Hawalik, yadda magana take a ramma. Sai suka ce almuwadda, shi Muwadda ɗin nan, huwa al-aslul awwal, shine farkon littafi wanda aka fara yi. Wa kitabul Bukhari, shi kuma littafin Bukhari, huwa al-aslu thani, shine tushe na biyu. Wato Muwadda aka yi, aka fara yi, daga nan sai mi?
Sai Bukhari.
Daga nan sai Bukhari. Suka ce wa alaihim albuniyal jami'a, ya ce wa alaihi ma, akan su ne buniyal jami'a, aka gina duk wani littafi na duniya. In dai littafi ne a liƙa shi da addini, aka ce to bayan ƙirƙirar Muwaɗɗa da Bukhari ne, shine wa alaihi ma buniyal jami'a. Ka Muslim wa Tirmizi, kamar irin su Muslim da Tirmizi an ƙirƙire su ne wato a jikin su Bukhari da wannan Muwaɗɗa ɗin. Suka ce anna Malikan, lalle shi Malik, rawami ata alfi hadisin, wato da ya tashi ruwaito hadisai sai da ya ruwaito hadisi 100,000. Ga fa rubuta a cikin Tanwirul Hawalik. Da ya ruwaito a wato hadisi 100,000, jama'a minhu fil Muwatta 10,000, wato sai ya zudda 90,000, ya rubuta 10,000 a cikin littafi. Ka tuna fa, duk wanda ya zudda ɗin nan a jikin shi akwai ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ba Annabi ya kai mawa ya ce di baka ga wannan magana kace ko ba taka bace, a'a, guda 100,000 ya ruwaito, ya zubar da 90,000 kawai, ya ɗauki 10,000. Su 10,000 su ya rubuta a cikin littafin shi. Sai aka ce duk da ya rubuta su ya hidda wannan 90,000, falam ya zal yanzuru fihi, bai gushe ba yana dibawa cikin littafin, ya ɗiba, ya ɗiba, ya tunani, ya tunani, fi kulli sana wa yasqudu minhu, cikin kowace shekara in ya ɗiba sai ya tattara wasu, sai ya fidda daga cikin littafi. Kaji yasqudu aka yi amfani da shi, sai ya zudda su.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce wa'annan ma bai yarda da su ba. Da haka ya ci gaba yana zuddawa, bayan ya rubuta kenan, yana zuddawa, yana zuddawa, sai da ya zudda guda 9,500, ya rage sauran 500 kaɗai, su ne yanzu a cikin Muwaɗɗa ɗin. To yanzu wahayin ne za a ɗiba a zudda wani? Kai jama'a, hadisi yanzu shi zai zama wahayi? Ku duba fa yadda aka yi tsarin. To ya aka cikin ayoyin Qur'ani kuma ba taɓa zudda ko ɗaya ba?
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata ku gane da masu hankali kuke maganan nan. Ga wata Tanwirul Hawaliki, yanzu nan ka je kasuwa zaka samo shi.
Ƙwarai kuwa.
Shi ya bayani ya ce shi Muwaɗɗa da ya fara rubuta littafi a duniya, Imamu Malik, hadisi 100,000 ya ruwaito, ya zudda 90,000, ya rubuta guda 10,000. Cikin 10 ma yana ta diba, yana ta duba, sai da ya zudda 9,500, ya ƙyale sauran 500 kawai a cikin littafinsa. Sai aka ce wa alaihi ma buniyal jami'a, wato daga cikin waɗanda aka zuddan ne sauran littattafai suka riƙa ebo wannan da ya zudda ana sawa. Ai shi yasa ka ji wani malami ya ce littattafan bola ne. He da Imamu Malik ya zudda su, shine su kuma waɗannan suka riƙa tsintowa suna ingantawa.
Da mu san wannan abu ba, Allah Da an more mana.
Wallahi.
Kaga yanzu renin wayo ne ka zo ka ce mana wahayi ne. Shi wa ga wanda ya cinto wannan abu an ce kuma da ya cinto ya zudda saura. To yau ya aka yi wai maganar nan kuka juye ta kuka ce kuma wahayi ne? Alaramma.
Dan neman masu gidan zama.
Kawai tsaba a zama musu gindin zama ne fa. Amma kuma ga wanda ya fara abin, shi ya fara rubuta littafi duniya, ya kamata ya zama shi za a saurara ai.
Gaskiya ne.
Kuma shi ne annabi ya rasu da shekara 82 aka haife shi, saboda haka duk da bai ga sahabi ba, to ya kamata dai ku saurare shi dolen ku. To shi ya ce cinto waye ya cinto, ya ruwaito hadisi 100,000, ya zudda dubu 90 tun harko kahin ya rubuta, ya rubuta 10,000.
90.
A 10,000 da ya rubuta ma ya ci gaba da zuddawa sai da ya zudda 9,500, ya rage sauran 500 kawai su ne ake gani a cikin littafin shi. Sai ya ce kuma sai aka ce to daga cikin waɗanda aka zudda ne sauran kuma suka je suka tsinto. Kai yanzu a duniya inda gaske maganan manzon Allah ce, wani ɗan adam a duniya ya isa ya ɗauki maganan manzon Allah ya zudda ta?
Bai yiwa.
Yo ko wurin maƙaryaci aka ga gaskiya. Yanzu ga Qur'ani, yanzu dan wani ya zo ya ce qul huwallahu ahad, ko da shi mashayin giya ne, sai a yada qul huwallahu?
Bai yiwa.
Wace ake ai wajen marwaita, to marwaita sai su shahi magana. Shi wa mutum in ya laihi, shi laihin shi kadai ya shafa. Yanzu Qur'ani, duk wanda ya karanta ayar Qur'ani, ba ruwan kowa da laihin shi, ayar tana nan da take, shi laihi shi yayi shi.
Gaskiya ne.
Eh? Sai ka ce mana ai wajen waɗanda aka ruwaito ne aka shakku kansu, he ai magana, he ai shakka kuma kan magana manzo Allah inda da gaske tashi ce. Eh?